أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Wannan shine Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari kenan. Kitabu Bad'ul Wahayi ya bayani akan faruwan wahayi, yanda wahayi ya fara zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Shaykhul Imam ya faɗa al-Hafizu Abu Abdullahi Muhammad bin Isma'ila ibn Ibrahim ibn Mughira al-Bukhari, shi ainihin mai Sahihul Bukhari kenan. Rahimahullahu ta'ala, tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, Allah ya mashi rahama. Amin. Babu kaifa kana badawar wahayi, yaya wahayi ya fara zuwa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa wurin manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi. Wa qaulullahi, da zancen Allah jalla wa zikruhu, ambatan shi ya ɗaukaka. Inna wahayna ilayka, mu mun yi wahayi a gare ka, kama wahayina, kamar yadda muka yi wahayi ila Nuhin, zuwa Nuhu, wan nabi na da sauran annaba, min ba'dihi, bayan Nuhu. Haddasana Humaydiyu Abdullahi bin Zubairi qala ya fada haddasana Sufyana qala haddasani Yaya bin Sa'idi al-Ansari qala ya fada habarani Muhammad bin Ibrahim Ataymi annahu cewa shi sami'a Alqamata, ya ji Alqamata bin Waqas Allaisiya ya kuli yana faɗa sami'tu Umar bin al-Khattabi, na ji Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu, da Allah ya tabbata a gare shi, alal minbari, yana akan minbari, kala ya faɗa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya kuli yana faɗa innamal a'malu binniyati, su dai aikace aikace suna tabbata ne akan niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, dukkan mutum yana da abin da yake niyya. Man kana hijratuhu, wanda hijirar shi ta zamo ila duniya, zuwa duniya ne, yusibuha, zai same ta, aw ila imratin, ko zuwa mace, yunkiwa ha, zai aure ta, fa hijratu, hijirarsa dai ila mahajara ilayhi, yana daga akan abin da ya hijira. Haddasana babun ya zuri mana haddasana Abdullahi bin Yusufa qala barna Maliku an Hishami bin Urwata an abi, ya so gababan shi, ana Aisha ta an so ga Aisha Ummul mu'minina, uwar mu'minai, radiyallahu anha, yardan Allah ya tabbata gare ta, annal Harisa bin Hisham, shi Harisa bin Hisham radiyallahu anhu, yarda Allah ya tabbata gare shi, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah ira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Faƙala ya faɗa ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, kaifa ya tikal wahayi, yaya wahayi ke zuwa maka? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya faɗa ahyanan, wani lokaci ya tini yana zuwa mini misali salsalatul jarsi, misalin ƙaran ƙararrawa, wa huwa ashaddu, shine mafi tsananin sa alayya gare ni, fa yusama anni, sai a karya a gare ni, wa qad wa'aitu anhu, ina kiyayewa ma qala, abin da ya faɗi mu. Wa ahyanan, wani lokaci kuma ya tamassalu liya malaku, mala'ika yana musultuwa a gare ni, rajulan, mutum ne, fa yukallimuni, sai ya musultu misalin mutum, fa yukallimuni, sai mun magana, fa a i ma ya ƙulu, sai in kiyaye abin da shi mala'ikan ki faɗi. Qala la Aisha, to Aisha ta faɗa radiyallahu anha, yarda Allah ta bata gare ta, wala qad ra'aituhu, na gan shi, yanzu la alaihi wahayu, wahayi na sauka a gare shi, fil yawmi shadidi bardi, a rana mai tsananin sanyi, fa yusamu anhu, sai a karya a gare shi, wa inna jabinahu, a goshinsa, la yatafassadu arqan, yana tsitsitar da gumi ana saukan mai da wahayi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi ya zo rabi mana haddasani Yaya bin Bukairi kala fada haddasana Laysiyu an Uqaili bin Shahabin an Urwata bin Zubairi an Aisha ta Ummul mu'minina, an so ga Aisha uwar mu'mini, annaha cewa ita kalat ta fada awwalu ma bida bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara mishi da shi ne wahayin na wahayi a ru'ya salatun fin nomi, ru'ya ta kware a bacci. In ya kwanta bacci manzo Allah kafin wahayi ya fara zuwa sai da mafarkin ya ga Musa, Isa, manyan annabawa, su Nuhu, su Ibrahim, su Lot, ya ga ya gansu a mafarki. To idan kana kwantawa bacci kana mafarkin ka ga wasu bayan Allah mutane kike sa gabata, to wai ana maka ishara ne cewa akwai matsayi da Allah zai baka. To in kana da hankali sai ka dage, sai ka ci gaba da zikirin Allah, kana tsarkake Allah, to abin sai zo da goga. To annabi tun da ya ga yana yin wannan mafarki, yana ganin annabawa, yana ganin manya-manyan bayan Allah a mafarki, to shine tashi tafi kogon Hira, yana zikirin Allah, yana tsarkake Allah, yana zikirin Allah, yana tsarkake Allah.
Yana zikirin Allah, yana tsakake Allah, har wahayi ya zo ya yawa a gare shi. An gane ko? Fakana ya zamo la yura ru'ya, baya ganin wani abu illa ja'at mislu falqi suwi, sai abin ya zo misalin kiton alfajir. Sun mahubibba ilaihi da kala'u, sai aka soyantar ma annabi da san halwa, sai yana son ya riƙa zuwa halwa. Wa kana yakalu bi gari Hira, in sai zamo yana kibantuwa a kogin Hira, fa ya tahannasu bi, yana ibada a ciki, wa ya ta'abbadu layaliya, yana bauta a darerayi zawatil adadi, ma'abuta lissafi, yana kwana 20, 10, 10 ya dawo. Kai kabla an yanzu ila ahlihi, kafin ya ciru ga iyalansa. Ko ya tazawwadu lidhalika, sai ya dawo ya zo ya guziri akan haka. Sun mai rijin ila Khadijata, sai ya koma wurin Khadija, fa ya tazawwadu limisliha, fa ya tazawwadu, sai ya guziri limisliha ga misalanta. An gane ko? Hatta ja aul haqu, har gaskiya ya zo mishi, wa fi gari Hira, in yana kogon Hira. Fa ja aul malaku, sai malaika ya zo mishi, fa kale ya ce mishi ikra, kai karatu. Kale ya ce ma nabi kari, ni ba mai karatu ba ne. Kale ya fada fa aka zani, sai mala'ika ya kama ni, fa gadde ni, ya rufe ni, a ta balaga minnil jihada, har ya kai matakar wahalar da ni. Sun marasala ni, sai ya sake ni. Fa kale ya ce ikra, kai karatu. Kultu, na fada, ma annabi kari, ni ba mai karatu ba ne. Fa aka zani, ya ce mala'ika ya ƙara kama ni, fa gadde ni, ya ƙara matse ni saniyatan na biyu, hatta balaga minnil jihada, har ya kai matukan wahalar da ni. Sun marasala ni, sai ya sake ni. Faƙali ya ce ikra, ikaratu. Fa qultu, na faɗa, ma na bikari, ni ba mai karatu ba ne. Fa kaza ni, sai ya riƙe kama ni, fa gadde ni, ya matse ni salisatan na uku. Sun marasali ni, sai saki ni. Faƙali ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halicce ka. Khalaqal insana min alaq, wanda yake shi ya halicci mutum da matsayi ku. Ikra, kai karatu, wa rabbukal akram, girma Ubangijinka mai girma. An gane ko? Yawwa, faraja ya dawo bi hada ita, yana karanta ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Faraja bi Rasulullah sallam, sai manzo Allah ya dawo da wannan sura, yarjifu fu'aduhu, zuciyar shi tana rawa. Fa da kala ahla Khadijata, sai ya dawo wurin Khadija bintu Huwailidi radiyallahu anha, radiyallahu tabbata gare ta. Fa qala, fada, zammiluni, kullibe ni, zammiluni, kullibe ni. Fa zammalu, sai da kullibe shi, hatta za wa an horo, har tsoro tafi a gare shi. Fa qala, ya fada li Khadija, sai Khadija wa kabara hal khabara, ya bata labarin abin da ya gani. Laƙar kashi ta ala nafsi, ya ce ni fa ina jin tsoro akan kaina, ina jin tsoro abin da mutane suke faɗi cewa hauka ne kama, ina jin tsoro Khadija ko shi ne. Faƙalar Khadija, to Khadija ta faɗa ta ce kalla, ba haka ba, wallahi na ran da Allah ma yi kazi kalla wa abadan, Allah ba zai kunyatar da kai har abada ba. Innaka la tasil rahima, kai fa kana sadar da zumunta, wata amil kalla, kana ɗaukar nauyin mutane, wata kasibul ma'aduma, kana tufatar da wanda bai da shi, wata karin laifa, kana garan baki, wata inu, kana taimako ala nawa'ibul haqi, a samaiwa na gaskiya. Fan dalaqat bihi Khadijatu, sai Khadija ta tafi da manzon Allah, hatta a tarbihi, har ta je da shi wurin Warqatu bin Nawfali, wurin Warqatu bin Nawfali. An gane ko? Bin Asadi ibn Addi al-Uzza ibn ammi Khadija, shi dan ammin Khadija ne. Wa kana imra'an, shi mutum ne ta nasara wanda yake addinin nasaranci fil jahiliyyati, a zamanin jahiliya, shi masani ne na Taura da Linjila. Sai ta kai manzo Allah wajen shi. An gane ko? Ta bashi labarin abin da ke faruwa da mijinta. To ta kai shi wurin, ta kai manzo Allah wurin Warqatu bin Nawfal, ta bashi labari na abin da ke faruwa da mijinta. An gane ko? Wa kana katubul kitabal ibraniyati, ya zamo yana rubuta littafi da Ibraniyanci, yana rubuta Taura da Injila da Ibraniyanci. Fa katubu min al-injili, yana rubuta daga Injila bil ibraniyatin, da yaren Ibraniyanci.
Ibrananci dan shi ya
Masha Allah an yutuba, abin da Allah ya so ya rubuta ya rubuta. Wa kana shekan, ya zamo tsoho ne, kabiran babba, kada ame, ya makance. Fa qala lahu Khadijatu, Khadija ce ta ga mishi, ya ibn ammi, ya kai dan amina. Ta ce mishi isma, ka ji mi ibna ki, ka daga dan dan uwanka. Fa qala lahu Warqatu, sai Warqatu ya faɗi mishi, ya ibn akhi, ya kai dan dan uwana, ma za ta ra, me kake gani? Fa kabaruhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi labarin mara abin da ya gani. Fa qala lahu Warqatu, sai Warqatu ya ga mishi, hadha namusu, wannan namusu ne, allazi nazzala Allahu ala Musa, wanda Allah sauka da shi akan Musa. Ya laitani, ce kai ce na fi ya jaza, kai ce na a cikin wannan razani, laitani akuna hayyan, da a ce ina a raye, hina yukhrijuka qaumaka, lokacin da mutanen ka za su fitar da kai. Fa qala Rasulullahi sallallahu, sai manzo Allah sallallahu ya faɗa, amu kurji hum, ya ce yanzu su za su fitar da ni daga wannan garin da nake maka.
Warqatu bin Nawfal yake cewa kai cuna wannan abu da ke sauka maka, wannan wani al'amari ne daga Allah, wannan abun yana zuwa ma Musa da Isa, ma'ana mala'ika kenan, shi suke ce ma namus. Akwai namusul haq, akwai jasusul shar. To jasusu shine wanda yake zuwa bincike akan sharrin mutum da sauransu, CID kenan, shi ake ce mai jasusu. Amma shi mala'ika na ce mai namusul haq. To shi wanda zai zo yana binciken mutane kamar sai shi ake ce mai jasusu shar. An gane ko? To wannan shine. Yace kai cuna da a ce lokacin ya kai ina a rayuwar su ne mutanen ka za su fitar da kai daga cikin garin Makka. Ji shi mala'ika, ji shi wannan tsoho kenan, Warqatu bin Nawfal da aka yi manzo Allah wajen shi.
Wanda aka kai shi wajen shi yake waɗi.
Sai manzo Allah ya ce yanzu shin yanzu ni za a fitar da ni daga cikin wannan gari? Kale ya ce na'am, ya ce ƙwarai. Lam yati rajulun qad bi muslima ji ta bi illa udi. Yace ai wani mutum bai taɓa zuwa da misalin abin da ka zo da shi ba sai an yi gaba da shi. Allah ba mutum annabta, Allah ba wani inna sanulqi alayka qawlan saqila, za mu baka zance mai nauyi. To wani bai taɓa zuwa da misalin abin da ka zo da shi ba sai an yi gaba da shi. Eh, wannan kenan. Wannan kenan. Allah yake faɗi lam yati rajulun qaddu, wani mutum bai zo bi muslim ma ji ita bihi da misalin abin da ka zo da shi illa ude sai an yi gaba da shi. Wa in yudirka ni qaumuka yomuka, idan ranan ka ta riske ni, ya ce in ina raye wannan lokaci ya zo an sarka zan taimake ka nasaran taimako mu'azzaran ni ƙarfi. Sun malam yanshab, sannan fa daga nan bai nisanta ba warqatu an tofiya, warqatu kuma sai ya wafati ko fatar da wahayi.
Kafin wannan abu ya zo.
Eh, wahayi kuma sai yanki.
Wanne ke son zai kenan.
Eh, ka gani shine qala Ibn Shabi wa barni Abu Salmata ibn Abdurrahmani anna Jabir bin Abdullah al-Ansari qala ya fada huwa ya hadisi yana zantarwa an fitatul wahayi yankin wahayi. Fa qala ya fada fi hadisi ya zantarsa baina muna nan anani ɗin nan amshi ina tafiya isa mai ta sautan, ya ce sai na ji murya mina sama'in daga sama fara fatu ba sari sai na ɗauka gani na fa idal mulku sai gashi mala'ika ne allazi ja'ani wanda ya zo bi hira ya kogon hira jalisun yana zaune alal kursi akan kujera bainas sama'i wal ardi yana tsakanin sama da ƙasa. Sai annabi kawai yana tafiya sai ga mala'ika akan kujera, mala'ikan yana a sama ba a ƙasa ba, yana kan kujera, kujera tana tsakanin sama da ƙasa yana tsaye. Faru ibtu minu sai na tsoro, farjatu sai na koma, fa qultu na fada zammiluni zammiluni kullube ne kullube ni. Fa anzalallahu ta'ala sai Allah ya saukar da ya ayyuhal mudassir qum fanzir ila qawli wa rujza fahjur. An gani fahamiyar wayi daga nan wayi sai waya yi yawa wata ta ba a ya bibiyu ta ba wa Abdullahi bin Yusuf, Abdullahi bin Yusuf ya bibiyar da shi wa Abu Salihi wa ta ba wa Hilalu, Hilali ya bibiyar da shi bina Radadi an Zuhiri wa qala Yunus, Yunus ya fada wa Ma'maru ya fada ya ce bawarijuhu shi a ruwayan shi inda yake cewa nan tarjifu fu'adu zuciyar shi tana makirkita, tarjifu bawarijuhu ne allan ka fada shi tana makirkita ya koma jiki a lulluɓe shi. An gani wannan shine. Eh, babun ya zore bana haddasana Musa bin Isma'il qala haddasana Abu Awanata qala haddasana Musa bin Abi Aishata qala ya fada haddasana Saidu bin Jubairi bin Abbas an so ga ba fi kauli ta'ala azan Allah ta'ala la tuharrik bihi lisanaka litajalabi qala ya fada kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya zama yu'aliju yana gaggauta min tanzilin daga saukarwa shiddatan saboda tsanani. Wa kana ya zamo min man yuharriku yana daga abin da yake mummotsa shafatai dimbarin bakinsa ana faɗin wahayin yana mamita saboda kai ya manta. Allah ce la tuharrik bihi lisanaka litajalabi. An gane ko wannan shine. Eh, faqala Ibn Abbas, an Abbas ya faɗa fa ana nima uharuku ma ina mammutata lakum a gare ku kama kana sallallahu alaihi wasallam kamar manzo yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yuharuku ma yana mammutata. Hadisi musalsal kenan.
Na'am.
Lokacin da zaka anshi hadisin gurin annabi, annabi sai da ya kwatanta wani misali, kai ma da ka zo zaka isar da saƙon kai ma sai ka kwatanta haka. An gane ko? Wannan shine musalsal. Yawa la tuharrik bihi fa harraka shafatayhi sai mun mutsa din baɗin bakin sa. Fa anzalallahu ta'ala Allah ya sauka da la tuharrik bihi lisanaka la tajalabi, kada ka mummotsa harshen ka domin ka gaggauta ni magaggauta gare shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu qala ya fada jama'ahu laka za a taro jam'uhu laka za a taro maka alqur'ani fi sadrika kirjinka wata qara'ahu ka karanta shi. Fa idza qara'ana wa fattabi qur'ana qala ya fada fastami ilahu ka ji kawai wa an sirke shi idan ana karanta ma alqur'ani aka ce annabi kai shiru.
Kawai shiru saurara a
Summa inna alaina bayanahu, summa inna alaina yana gare mu an ta qara'ahu ka karanta shi.
Fa kana Rasulullah sallallahu manzo Allah ya zama ba da zalika ba haka, idza atahu Jibrilu, idan Jibril ya zo mishi, istama'a, sai ya ji. Fa idan dalaka Jibril, idan Jibril ya wuce, qara'ahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan karatu kama qara'ahu, kaman yadda Jibril ya karanta mishi. Wannan kenan. Da haka haka ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka yi wahayi, to sai zaman to da idan Jibril na karanta karatun, shi ma yana karantawa ne. To sai aka ce ya yi shiru, ya bari, ba sai ya karanta. Eh, to da ya zo daga ke daina karantawa, sai in an Jibril ya wuce sai ya karanta, kuma Qur'ani bai mantawa. Eh, wannan kenan. Saboda haka wannan shine babi na farko a cikin babun Sahih Muslim a karatun mu yau. Insha Allah, Allah ya samu dace.